Sakinsa duk suna hannun shi namiji. Amma tafi da gidan ana yin sa ne bisa shawara, ba bisa fir'aunanci da kuma wato tattakewa da kuma ni na ga dama ba. Saboda haka tana da haƙƙi a ciki ta yadda za a tafi da gidan, za su yi shawara a fitar da yadda za a wato tsora gidan ya tafi daidai. Kuma abin da ake so shine a samu zuri'a, zuri'ar kuma ta gari. In an samu zuri'ar kuma sai a haɗa gwiwa tsakanin mijin da matar a tarbiyyanci 'ya'yan domin a sami jilun sale, al'umma wacce take nagartacciya. Wannan shine aure a tsari na addinin Musulunci. Kuma to wannan munasabar ta sa dole in ɗauki maganar in koma ɗan tarihi kaɗan. Annabi alaihi salatu wassalamu ya aurawa Sayyidina Ali radiyallahu anhu Nana Fatima radiyallahu anha. Auren an yi shi bisa manufa. Annabi alaihi salatu wassalamu ya zaɓi Sayyidina Ali radiyallahu anhu duk da cewa ɗan maza, 'yan mazazar suke. In a ƙa'ida ne irin ta nan sai ka ga ƙanin mahaifinta ne, amma a tsarin shari'a akwai auratayya. Saboda haka Annabi alaihi salamu ya ce zai ba shi. Da ya zo aka ce me yake da shi, sai ba komai, sai silke shi aka karɓa, shi kuma aka sayar, shi ne sadakin na Fadima radiyallahu anha. To da aka karɓi wannan, abin da yake abin lura a cikin auratayyar tun daga farkonta har aka tare har aka je gidan miji, Annabi alaihi salam yana bin diddigin me ake yi. Bai bar wa mata harkar biki a hannunsu ba, shi yake bin komai. Duk inda aka kwana sai ya tambaya ina aka tsaya. Alayhi salam sai ya ɗora su akan abin da yake shine daidai. To da aka yi wannan sai aka shirya mata kayan ɗaki radiyallahu anha. Wannan kayan ɗakin an sai mata gado, amma fa na kara, gado na kara. Aka kuma sai mata shimfiɗa ta kamar ƙirgi, sannan aka sai mata fulo wanda aka yi masa cushe da zarbar dabino, ganyen dabino shine cushen fula. Sannan aka sai masa ta turare kwalaba guda. Wannan su ne kayan ɗakin na Fadima radiyallahu anha da ita aka ce aka kai ta gidan miji. To Annabi alaihi salamu sai ya musu addu'a, ya ce na roƙi Allah, barik lahuma, barik fihima, barik alaihima, Allahumma rzuquhuma zuriyatan tayyibatan kasira. Haka ya ce, irzuquhuma zuriyatan tayyibatan kasira, ka arzuta su da zuri'a tsatsarka ko mai yawa. Kuma daman sai dai in bai roƙa ba, yanzu gashi abin ya zama kowa yana kallon abin har yau. Nana Fadima radiyallahu anha an kai ta gidan Sayyidina Ali radiyallahu anhu, kuma gidan yana jikin gidan Annabi alaihi salam. Ko yaushe in ya tafiya in ya dawo ba zai fara shiga gidansa ba sai ya leƙa gidan Nana Fadima radiyallahu anha. Sannan ta cikin gidansa akwai ƙofa wacce duk lokacin da yake so zai shigo inda take radiyallahu anha. To yana kulawa da ita, ta je gidan miji radiyallahu anha, tare da cewa abin da aka kashe na auren bai taka kara ya karya ba. Sai Annabi alaihi salam ya ce mafi albarkar aure shine wanda ya zama abin da aka kashe ba shi da yawa. Amma in aka yi ƙarya a aure aka kashe abubuwa da yawa, to ba zai albarka ba. Kuma in aka saka abu ƙanƙani, to Allah sai ya sa wa auren albarka. To Nana Fadima radiyallahu anha da ta je ta ci gaba da yin hidima ta gidan miji. Ita ce take ɗauko ruwa radiyallahu anha, ita ce take yin sussuka, don su a wancan lokacin ba sa surfe, da abinci datsa suke ci. Don bid'ar da aka fara yi a duniyar musulunci bayan Annabi alaihi salam shine surfe da cin abinci a ƙoshi.
Wannan biɗa ce guda biyu da aka fara yin su, ƙoshi da kuma surfe. Amma su datsa suke ci, don mafi yawansu duk yaran da aka haifa ba su san munhul ba, abin yin surfe ba su san shi ba. To ita take yin wannan kuma ta yi niƙa. Tana da hanagori, shine dutsen niƙa, da shi take niƙa. Har hannunta ya dinga kanta yana ruwa. Sannan tufafinta saboda shara da kwashe dattin gidan da ƙone shi, a ƙone abin da yake da yayi a cikinsa, yasa duk tufafinta suka yi dukun-dukun, radiyallahu anha. Sannan wuyanta saboda ɗaukar ruwa sai da ya zage. Mai gidanta radiyallahu anhu sai ba ta shawara, ya ce mata, na ga mahaifinki alaihi salatu wassalam ya samu bayi mata, je ki ki roƙe shi ya baki baiwa aro, ta zo ta riƙe miki wannan aikin kafin lokacin da za ki samu sauƙi hannunki ya warke. Da ta je sai ta kasa gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam wannan magana, sai ta komo gida. Annabi alaihi sai ya biyo ta, ya same su radiyallahu anhu ma, ya ce na ga Fadima ta zo, amma na fahimci a bakinta akwai magana ma ta kasa faɗa. Sai na Ali radiyallahu anhu ya ce ni ne na ba ta shawara ta je ta roƙe ka a cikin bayan ta samu ta ba ta aron baiwa ta za. Tsakanin mijin da matar su zama akwai kunya ta sirikai, yana jin nauyin magabatan matarsa, su suna jin nauyinsa.
Sannan tana jin nauyin magabatansa, suna jin nauyinta, sai aka ajiye, sai a duba tsohuwa wacce ta fara tafiya da ƙafa uku, wacce mutuwa ta aiko 'yan zaman ɗaki a jikinta. Ai mutuwa an san tana aiko 'yan zaman ɗaki ko? Kafin ta zo ta tare sai ta aiko ciwon haƙori, sai ta aiko ciwon gwiwa, sai ta aiko ciwon haƙarƙari. To ta fa taho, 'yan zaman ɗaki ne kafin ta zo. Ta fara tafiya da ƙafa uku, da ƙafar ta biyu tare da sanda. Amma kunyar da ta koya take da ita ta da sai ta ajiye. Sai a zo da angon da amaryar a gaban mutane su zo su yi rawa, a zo su durƙusa su ajiye wata fulawa irin wanda kafirai suke yi. Kuma in an yi wannan wai sai a ce Allah sanya alheri. Ta ina zai saka alheri? An bar hanyar da annabi sai zo da ita. Kaga izgili ake yi. Shi yasa yanzu in aka yi aure 100, in Allah da kafin wata ɗaya sai ka tare 90 babu. So da an ɗora shi a kan foundation ko kuma harsashi wanda ba mai kyau ba. Allah ya zara hannunsa, fushinsa ya shiga ciki, ba inda za a samu alheri a ciki. Sannan manufar yin auren babu ita. Shi aure ana yin sa ne don tabbatar da mutuntaka, don samar da zuri'a ta gari, don samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala. To a dunkule abu biyu zan faɗa sai in dashi haka. Babu wani abu da yake zama a duniya da sauri invitation na tafiya aljanna irin aure. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul Baqara yana cewa wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi iznihi. Allah yana gayyata zuwa aljanna da samun gafara da izininsa. Shehu Abdullahi ibn Fodi ta gamu da wallahu bi rahmatihi a cikin tafsirin sa Diya'ut Ta'wil fi Ma'ani Tanzil ya ce abin da ake nufi a wannan, Allah ya raba goro, ya raba invitation na shiga aljanna shine aure. Wanda dai ya inganta in ya je kiyama zai bayar ya buɗe masa gidansa na aljanna, wanda ya tozarta ku ya lalata wa kansa. To shi aure hanya ce ta tafiya aljanna. Shi ga namiji ya tabbatar wannan auren da Allah ya, wato Allah ya hore masa isamu wannan matar, ya karɓe ta ne bi amanatin lahi, da amanar Allah. Sannan wastahalla farjaha bi iznillahi, ya mai da ita halak, zai ji daɗi da ita da kalmar Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai Annabi alaihi salam ya ce ittaqullaha fin nisa'i wastausu bihinna khaira. Ku ji tsoron Allah a cikin sha'anin mata, ku yi wasicece ne a kansu da alheri. To na farko mai gida ya sani kula da iyalinsa, ba su abinci da ba su abin sha da ba su tufafi da ba su gurin zama wajibi ne a kansa, amma fa gwargwadon ikonsa, bi kadari ɗaƙatihi, gwargwadon ikonsa. Liyunfik zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfik mimma ataahu Allah. Saboda me? Saboda la yukallifu Allahu nafsan illa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wa haka Allah ke illa ma ataha. Wus'aha abin da zaka yi na jikinka, su azumi, su tafiya, shine wus'aha. Wannan na aljihu ma ataha. Allah bai kallafa maka wanda zaka sa aljihu ka ɗauko, sai abin da ya hore maka. Saboda haka mai wadata yi gwargwadon wadata, kai ya ƙwauro. Mara wadata kuma yi gwargwadon abin da Allah ya hore masa, shi ma kar ya ƙi. Kuma ci da iyali wajibi ne kamar sallah. Idan mai gida ya auro ya ƙi ci da su, yanda za a tsiye shi a karɓi bashi a gurinsu gobe kiyama, in aka karɓe ibadunsa a kai shi wuta, haka za a kan matarsa. Dole ne ya ciyar da ita gwargwadon ikonsa. Kuma ko da shi an ne da gora ne wajen talauci, ita kuma ko sinizam ce ita na indi wajen kuɗi, ba a ce ta ci da shi ba, ba a ce ta ci da kanta ba, shi aka ce ci da ita. Sai dai in ta ga Allah ta ce ta yafe, za ta dinga ci da kanta sadaka, shi ta bar wa sadaka. To in ta ci, shi ya bata. Ita Allah ba ta ladan zumunci da na sadaka, shi kuma Allah ba shi ladan ciyar da iyali. Amma dole ne namiji ci da ita. In ya haifi 'ya'ya dole ne ya kula da su, su haɗa gwiwa guri ɗaya su yi musu tarbiyya, domin amana ce. Wannan shine abin da yake kan namiji. Sannan wajibi ne ya tabbatar addininta yana tafiya daidai, tun daga aƙidarta, tana da aƙida mai kyau, babu shubuha a cikinta.
Ba abin da ya saba wa abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi na ƙudiri. Sannan ibadarta tana tafiya tun daga tsarki na shiga ban ɗaki da tsarki na ɗaukewar al'adarsu ta mata da haihuwa, sannan da maganar sallah, abin da ya shafi azumi, ya tabbatar tana tafiya kan daidai. Sannan mu'amalarta da Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya saita mata, sannan mu'amalarta da miji da kuma sauran mutane ya saita mata. To wannan ɓangaren sha'anin addini kenan. Sannan kuma jikinta, biyan buƙata ta auratayya wanda a gidansu ba wannan, shi aka ce i mata, ba zai tsallake ya batta haka ba, ya tafi neman kuɗi wani gari ya bar matar a gida ya je wata da watanni ko ya shekaru, wannan ya saba wa ka'ida. Idan wata larura ta sa ya tafi, to ba zai wuce wata 6 ba. In kuma sun samu saɓani, ya ce ya daina wanka saboda ita, to Ubangiji ya ce na baka wata 4. Lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Wanda ya yi wa matarsa ila'i ya ce ya yi baris da ita, Allah ya ce jinkirin wata 4 ne. Fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. In suka dawo daidai, Allah ghafurur rahim ne. In ku bai dawo ba, to sai a tafi gaban alkali ko manya su shiga a warware matsalar. Idan ko wata hanya ce ta ɗauke shi ta neman kuɗi ko wani aiki, duk inda ya tafi wata 6 to dole ya dawo, ko ya tafi da ita can ko kuma ya dinga dawa saboda buƙatar ta aure. Sina Umar radiyallahu anhu a lokacinsa ya fita asas, shine patrol, sai ji wata mace a gida tana kuka, amma tana waƙa, tana cewa ta tsawala hazal lailu wasu wadda janibu wa arraqani Allah khalila ulaibu wa wallahi laula Allahu anni akhafuhu lahurrika min hadha sariru jawanibu. Sai na Umar ya dafe kai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ji mace tana waƙa tana begen mijin, tana cewa ba dan tsoron Allah ba da ta aikata alfasha a gadon nan. Da ya zo sai ya tambayi mata ya ce ku gaya mun, mace mai aure wata nawa take ta iya haƙuri? Suka ji kunya, ce so muke mu fidda hukuncin Allah. Sai suka ce mai tarbiyya kamila wata 5 ne, wacce ko ba ta tarbiyya daga wata 4 za ta shiga kama kame. Sai ce to ya zama doka, ko yaƙi ake na musulunci, duk sojan da ya tafi in yi wata 6 sai ya dawo saboda matarsa. To wannan cikin haƙƙin da ya kamata miji ya kula da shi dangane da iyalinsa, ya tsare su, ya isanin su, ya kare su. To sannan daga cikin abin da yake cikin wannan dangane da namiji, na farko wannan ciyarwar da zai yi. A duk inda ɗan adam zai zuba kuɗinsa, in dai Allah zai wa hidima, to ba inda Allah zai masa sakamako kamar na gidan aure. Domin Annabi alaihi salamu da kansa ya ce ɗauko kuɗi, ka ɗauko, ya ce raba 4 alaihi salam, ka raba, ya ce ɗaya muskini za ka bawa. Muskini, ya ce muskini ba ana nufin masaki kuturu ba, muskini marashi ba shi. Ɗaya ka sai bawa ka yanta, ɗaya ka ba masu tafiya jihadi na ɗaukaka musulunci, ɗaya ka ci da iyalinka. Sai ce wanda ya fi a gurin Allah shi ne wanda ka ba iyalinka, ya fi na ci da miskini. Wanda ci da miskini ba ƙaramin abu ba ne. In ka ba shi misali shinkafa kwano ɗaya ya ci, in an je kiyama malamai suka ce da kwaya-kwaya za a auna shinkafar da ka ba shi, aka ɗau ƙwaya ɗaya tak, to da duwatsun duniya za a auna ta sai ta fi su nauyi. Shi sa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa da falaka ta hamal Aqaba, ba za ku tsallake wata dangarma ba, wa ma adraka mal Aqaba, sai ce fakku raqaba, sai bawa ka yanta duk gabarsa sai ta zama fansa taka gabar. Sannan au'i da amun fi yawmin zi masgaba yatiman zama qaraba aw miskinan zama Taraba. Kaga ciyarwa ke. Jihadi shi kuma ga nasa nan, irin da Ubangiji dinga lissafi akan abin da ake, amma Annabi sai ce wanda ka ba iyalinka shi ya fi lada. Ba shi ka ga su wannan dama suke buƙata ka je ka kawo. Kuma Ubangiji subhanahu wataala dan mai la'akari ya ba mu kisar Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya taho daga Madina za shi Misra, sai suka yi batan kai. Da suka yi batan kai kuma aka yi ruwa a wani gurin, hadirin ya buso da iska da sanyi, ga duhun daji, ga iyali ya ajiye su.
Can cikin dare sai hango wuta, ga kyallin wuta. Ubangiji ya ce Annabi Musa alaihi salam ce qala li alihim kusu inni anastu naran la'alli atikum min habi qabasin aw ajidu 'ala an-nari huda. Na gano bakin, na gano wuta, zan je ko in samo bakin wuta wadda zan zo in hura wuta a ji ɗumi, ko kuma in samu wani wanda isan yanda hanya, inda hanya take ya kwatanta mun zo ɗauke ku mu tafi. Amma lamma a ta hannu dai ya Musa inni ana Allah. Yana zuwa gurin sai aka kira sai ce Allah ne yake magana da kai, fa kala ana alaika tuba takalmanka innaka bil wadil muqaddas duwan. Aka bashi alfarmomi yayin wannan, kuma a lokacin hayye mujaza da Ubangiji ya ce da shi izhab ila fir'auna innahu daga. Aka gaya masa sai ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Ita ce mujazar da iwa Annabi Haruna bai san abin da ake ciki ba. Yace ina son ka bani waziri kuma yan uwana, kuma na zaɓi Haruna. Wa shidir bihi azri wa ashirku fi amri kai nusabbihaka kaseera wa nazkuraka kaseera innaka kunta bina basira. Sai Allah ce ci kaduti ta sulaka ya Musa, duk abin da ka roƙa an baka. Malamai suka ce dalilin kissar dan a gaya wa mai aure wato muhimmancin yi wa aure hidima. Amma musulmi ya zama kamar namijin arne wanda zai zauna a gida matarsa ita ce za ta fita. Auna za ka tada su a dokar daji suna ta kwado, suna ta caca. Matan su ne suke zuwa gona, su suke zuwa dako kasuwa, su komai su suke. To yanzu mu ma nan sai aka fara zama duk wanda ya zo ya aure ya fita dan waje wajen nan sai ya ke kume a gida ya zauna, ya matarsa yarinyar mace amarya ita za ta je ta sai da tumatiri a guri mai cefanen unguwa. Wannan samari su daina wannan. Za ka tafi lahira kana mutsiyaci, baka da guziri. Wannan abin da ake wanda musulunci zo da shi shine alheri. Ka batta a gida ka fita ka je ka wuce ba ne, ka siyo nama, hatta kosan safa matan ne suke zuwa su siyo. Wurin ɗan tebur na unguwa sayin da zai sha ita ce za ta je ta so masa sukari, ta so masa ganyen shayi, shi kuma yana zaune. To ɗabi'a arna ita muke nema don mu ɗauko mu aje ta musulunci. Shi yasa wata shekara tun muna yara wani malamin mu yake cewa nan gaba fa za a fara cututtuka irin na arna. Dan da ba san hawan jini ba da ciwon suga a ƙasar mu, mun san wannan, ba sikila, duk ba a yi. Da mutum ka ga idansa garau amma baya gani shi, duk cutar arna za ta shigo mu saboda mun fara ɗaukan ɗabi'unsu. Dama mun sa ba ma cututtukan dan ba ma ɗabi'unsa, muddar mun ɗauka sai mun yi muwa. To yanzu abin da aka shiga kenan, sai namiji ya zo ya ta yin wannan. To hidimar iyali ibada ce kuma lada ake samu mai tarin yawa da ɗaukaka da kusaci. Kashe kuɗin da za ka yi shi ko ba inda za ka saka kuɗinka Allah ya maka sakamako kamar wannan. Sannan wancan da na ce a biya mata buƙatarta ta aure, nan kuma Annabi alaihi salam ya ce fi buɗe ahadikum sadaqa, ɗayan ku ji sha'awa ya biya, Allah sadaka zai bashi. Sai sabbai suka ce ya Rasulullahi, ayati ahaduna shahawatahu wa yakuna lahu fiha ajrun, mutum zai biya buƙatar shi kuma a bashi lada? Sai Annabi alaihi salam ya ce ya za ku ce lawwa da a hafil harami akana alaihi wizrun, inda zai je ya biya buƙatar a gurin haram ba za a bashi zunubi ba, a ɗora masa zunubi ba? Suka ce haka ne. Sai ce kazalika idza wada'a fil halali kana lahu fiha ajrun, in ya biya buƙata ta wajen alhalali to za a bashi lada. Wannan sadaka da Annabi alaihi salam ya faɗa, ya kamata mu lura da sadaka babbar abaci. Wanda duk ya bin Allah in ya zo mutuwa zai ce Ubangiji labla akhartani ila ajalin qaribin, ina roƙonka ka jinkirta mun ko da minti ɗaya ne. Amma in aka jinkirta masa me yake so ya fa as-saddaqa, na samu damar yin sadaka. Me isa wanda zai mutu ko mun jahilcinsa yake sanin hikimar sadaka, ita yake roƙo a bashi dama yayi? Saboda tana da wa'yansu abubuwa. Na ɗaya, tudfi'ul khadi'ata kama yudfi'ul ma'un nara. Duk inda zunubi yake, za ka inda zaka zuba ruwa kashe wuta haka take wa zunubi. Na biyu, tudfi'u ghadabar rabbi, tana bice fushin Allah, domin a lokacin ya ga fushin zai je ya fada.
Tana maganin fushi, inda ake kashe wuta da ruwa haka take kashe fushin Allah. Sannan na uku, ta ƙi Masari a su, tana hana mummuna cikawa. To Annabi sai ce in ka biya buƙatar haka za a maka. Wannan sadaka sai ta baka wannan. Za ta kare ka daga zunubi, ta wanke ka, ta kare ka daga fushin Allah, kuma ta kare ka daga mummunar mutuwa. To kaga ashe alheri ne a cikinsa mai tarin yawa. To ya kamata mazaje a kula da wannan. To sai ɓangaren mace ita kuma, wanda yanzu kiraye-kiraye da karance-karancen zamani ya zo, har da sunan musulunci malamai sukan ƙoƙari su hure wa mata kunne, su kangarar da su. In ta je gidan miji ba za ta yi komai ba. Sannan akwai wanda ɗalibi ya zo ya gaya min an yi wa yarinya aure, miji ya ce mai mun buta, ta ce a wai ai bai isa ba. Wata kuma nan da bai fi wata 2 ba ita ma an sako ta. Ta ce da dai ta miji hidima, ta ɗebi ruwa ta sa masa, ko ta dafa abinci ta ba shi, gara a sake ta. Kuma aka sake ta, ta ce ta fi nono fari. Sai lokacin da duniya za ta yi halinta tukunna ta je mai ta, sannan za ta yi da na sani. Yau bai fi kwana 7 ba yana zaune da yara. Akwai yarinyar da ita ma ta ce ita ba za abin da yasa ba ta son aure don kar a sa ta ce wani aiki da safe. To irin lalacewa da muka bar 'ya'yanmu mata kenan yanzu. Ba a koya musu girki. Nema muke mu zama an daina abinci a gidaje, sai dai mu tafi irin ƙasashen Laraba da na Turawa, su ne kowane abinci a restaurant ake ci. Kaga mai gida ya taho da abinci hamur jigo ya ci ko ɗin wata ce wani burgiya kake da ita ni a guri na. Ka je ka siyo wani abincin saye. A gida ya kamata a yi maka mai da lafiya wanda ke da albarka, wanda a tsari na malaman tarbiyya na ilimi sun ce mai koyon ilimi ma ba a sai dinga cin abincin sayarwa saboda ƙarancin albarka da mai buƙata ya gani ba shi da ikon sai Allah cire albarka. Abincin da za ku yi a gida shi ya fi albarka, 'ya'yanku tashi masu albarka. To an kangarar da su ba su iya girkin ba. In ka zo ka ce ta yi ba ta iya ba, ita miyar ba ta iya miyar ba, ka ce ta yi maka miyar jirgi gajeriyar miya sai ba ta sani ba. In ta miyar sai ta zama da tsoro ta bata da anjima sai ta fara tsatsagewa ta zama bagobara. In ka ce ta zo ta yi miyar yauƙi, karkashi bushashe ko ɗanye, ba ta san yadda za ta yi ba. Ka zo ka ce ta yi kuskus ko ta yi dashishi ko ta yi burabusko ko ta yi tuwon laushi ko ta yi tuwon ruwa ko ta yi tuwon kanwa, ba ta iya ba. Wannan abincin shine abinci, amma duk taɓa kalashi ba abinci ba ne. Mu maza da muka yarda da irin wannan taɓa kalashin, shi yasa mafi yawan maza ba sa biyan buƙatar iyalinsu ta aure, saboda ba abinci suke ci ba. Ɓale-ɓale ne da taɓa-taɓa kawai. Ba namiji na zai zama namiji ya zama laɓo-laɓo, ba abinci. To saboda haka wannan harkar abincin an bata, harkar sa su su tashi su yi hidimar gidan miji an bata, suna ganin ba komai ba ne wannan. To abin da nake so in jawo hankali shine Annabi alaihi salamu sanin cewa hidimar gidan miji ita ce tsiran mace a lahira, shi yasa ya matsa wa Nana Fadima da ta rayu a kai. Da akwai abin da ya fi wannan, to Annabi sai shi zai ɗora ta a kai. Dukkanin sabon Annabi sallallahu alaihi da suka ga ya zaɓi wannan alaihi salatu wassalam, sai suka zaɓa ‘ya'yansu irin wannan rayuwar, saboda nan ce hanyar da za a tsira. To wata rana Annabi suna zaune da hantsi a masallaci, sai matan Madina sahabbai ruwanullahi alaihin da suka naɗo wakiliya Asma'u bintu Yazid al-Ansariya, ta zo ta samu Annabi alaihi a masallaci, ta ce ya Rasulullahi, Allah ya aiko ka gurin maza kuma ya aiko ka gurin mata. Ya ce mata haka ne. Ta ce mata sun ce in tambaye ka, Allah subhanahu wata'ala ya ɗora wa al'ummar musulmi maza zuwa sallar jama'a. A zahar a jama'a ake so, la'asar, magariba, isha, asuba. Kuma ka faɗi darajar da ake samu ta sallar jama'a, daraja 27, wanda ya sallah shi ɗaya daraja ɗaya, Saboda mace za ta yi azahar, la'asar, magariba, isha, asuba tana da daraja 5. Namiji ya azahar ita kaɗai ina daraja 27, 'yan kansa ma sun haura nata. Sannan zai sake wata 27, ya sake har sai ninki 4. Sai to wannan awon a lahira da Allah ce fi zalika falyatanafasul mutanafisuna, a ina takarar za ta yi da mu da maza? Sannan ta ce sallar juma'a maza aka ɗora. Tare da cewa sallar juma'a tana da alheri, idan ka tafi juma'a duk takunka sai an baka ladan ibada shekara 20 har ka je masallacin, za ka juyo ma haka za a yi maka. To inda akwai taku 1000 kana da ibada shekara 20 20 har sau 1000, ai ka ga ba ƙaramin abu ba ne. To maza aka ce su, amma ba ɗora mata, mata ba sa zuwa sallar juma'a sai in sun ga dama. Sannan kuma za a kankare zunubi daga wannan juma'ar zuwa juma'a mai zuwa har da ƙarin Asabar, Lahadi, Litinin. Mata ba su da wannan. To ta ina takara za ta yi da gasa tsakaninsu da maza? Sannan ta ce masa, ya Rasulullahi, zuwa sallar wa janaza, shi ma duk wanda ya je yi janaza Allah zai ba shi ƙiraɗi kamar dutsen Uhudu. In ya raka gawa zuwa makabarta shi ma ƙiraɗi kamar dutsen Uhudu. Ce ba a ce mu je ba. Sannan ta ce uwa uba jihadi, an farlanta muku ku je ku duba irin alherin da yake ciki, sannan ku je hajji ku koma zuwa, ku koma zuwa, mu kuma muka je sau ɗaya ya isa. Annabi sai ce mata duk haka ne. Sai ya ce to mata sun can tambaye ka da me za su riski maza gobe kiyama. Sai annabi alaihi ya juya ce da sabai ruwan da tun da mata suke ba su taɓa tambaya mai hankali mai ma'ana irin wannan ba. Sai wani sabi ya jefa kalma ce, sai annabi sai kau da kansa. Sai ce ya wafi da ta nisa, ya ke wakiliyar mata, ki ce ni rasulullahi sai ki je ki gaya musu na ce husnu tabaqquli zauji wabce ga amar zatihi ya adilu zalika kullah. Kyautatawa miji da neman yadda sa ya haɗe wa'ancan gaba ɗaya. To duk malamin da ya ce kai ki wa mijinki ya cuce ki. Za ki zauna a nan ki bacci, amma za ki rasa bacci a kabari. Za ki rasa bacci, za ki rasa bacci a kabari. Kuma a lokacin ya tuka miki tuwon tulu ba zai iya kwashe miki ba. Kuma a lokacin ce zuwa zai yi ba shi ya saki ba. Kuma lokaci abu ya wuce, duniya babu ita balle a da a gyara. To a nan ake gyara. To wannan shine kiran da nake wa mata da wanda suke sabon aure da wanda suke da auren su lura da wannan. Sannan girmama ɓangaren miji, iyayensa da 'yan uwansa da makusantansa a ga girmansu domin surukai ne. Shi ma ya ga girman iyayen matarsa da yayyanta da makusantanta duka ya karrama su. To an yi haka an yi abin da aure yake nufi, an samu haɗewar al'umma, an samu sarakuta, an samu zumunci, an samu kara, an samu taimakekeniya kuma. Wannan shine abin da ake buƙata. Saboda haka a ƙarshe abin da nake so ja hankali ga mazaje cewa a dinga haƙuri da mata. Saboda ita mace da ƙashin haƙarƙari aka yi ta na sama, shi kuwa ƙashin haƙarƙari a kantare yake. Abin da yake a kantare kuma haka kake rayuwa. In ka ce za ka miƙar da shi sai ka karya shi. To mace ka zauna da ita inda Allah ya halicce ta. Kuma mafi yawan abin da take ba ganganci take ba. Domin yadda duk mumini ya yarda Allah ala kulli shay'in qadirun, haka mace ta ɗau mijinta. Yanzu da za ka fita daga gida matarka ta ce ka so mata jirgin sama, wallahi da gaske take. Ba da wasa ta taya da za ka iya. Komai ba abin da zai fi ƙarfin ka, to sai ka yi duk abin ta zo maka da shi ka yi haƙuri. Wanda za ka iya ka wanda ba za ka iya ba ka yi mata siyasa ka rarrashe ta. Sannan ka yi ƙoƙari ka faranta mata, kar ka batta ta samu ƙunci a rayuwa. Kar ka batta ta dinga jin aure kurkuku ne. Kar ta zo da matsalolinta kai buris da su. Kullum ka dinga lura da ita, me take ciki, me take so, me ba ta so. Ita ma ta lura da kai akan haka. Haka ake yi. Annabi alaihi salam ya taɓa zuwa sai tana na Aisha radiyallahu anha tana cikin fushi. To in ya tambaye ta menene, ƙarshe ta ƙi faɗa a da lokaci. Yana ganin haka sai ce mata, ai kwa daga nan gurin zuwa can da za mu yi tsere da ke a gwada a ga wa ya fi wani gudu.
Bata san me yake so a yi a ciki ba, sai ta ce a yi. Ana yi lokacin ba ta da kauri. Tsaltsal sai ta tsere, sai ta riga shi zuwa, ta je ta dafa sha. Sai dariya ta ce ai na cinye ka, ashe mata sun fi maza gudu. Yana gane ta daina fushin sai zara jiki ya fita, dama abin da ake so a raba ta da shi kenan. To daga baya kuma ta yi jiki da aka yi tafiya, to ana aka ga mamaki na cewa shugaban al'umma gaba ɗaya, khatimun nabiyyin wal mursalina, afdalul khalqi alal idlaq, an yi ayari kawai sai aka ya fita da matarsa suna tsere a gefe. Alaihi salam su rama wannan abin da muke ka tsere mun yau za mu rama, za a sake zan ɗau fansa. Da aka yi sai tsere mata, za ta ɓata rai sai ce hazihi bi tilka, ba ya zama ɗaya da ɗaya, sai ta haƙura. To haka mai gida yake, kuma ya saki jiki su hira. Kada ya zama in zai shigo gida sai dai ya gyara murya ko doki kyaure ko doki abin da ke zuba shara, kuma kowa ya shiga hayyacinsa kamar aiko da manzon mutuwa a yi tsuru-tsuru a gida. A'a, so ake a saki jiki aryahiya, a yi hira, a tattauna abubuwa. In sun zo da labari, mutum ya saki jikinsa ya ji labarin, in akwai neman ƙarin bayani don ya tsokano labarin ya ci gaba da tambaya, na nuna mamaki a ciki. Annabar sai yana yin haka. Sannan har suna samun dama su iya tambayar sa yaya ƙaunata a zuciyarka. Wata tambaye shi haka sai ya ce mata kamar sarƙar da ta rikici, in sarƙa ta rikice ba ta warwarwa, sai ce kamar haka take. In an kwan biyu sai ta ce masa ya labarin sarƙa ce tana nan yadda take. Kaga haka ake zaman gidan miji. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wassalamu suna iya masa tambayoyi masu zurfi. Akwai ran da wata ta tambaye shi cikin mutane a cikin sahab matan a tsakar gida, ta ce masa da zan tambaye ka wa ka fi so a cikin mu za ka iya faɗa? Sai ce mata i, sai ya fita. To dan da ya shiga ɗakin ta sai ka dinari ya ce wannan ajiye mun kake gaya wa kowa. Sai ta ajiye. Da ya shiga ɗakin ɗayar ita ma sai ba ta ce ajiye mun nan, duk sai da ya zaga su da wannan. Ita ma kowace ta bari yar uwarta, kar ki bari kowa ya sani. To ran nan ana zaune a tsakar gida sai ta ce ya Rasulullahi wa ka fi so a cikin mu? Sai ce wacce na bawa ajiyar dinare. Kowace sai ta so ita aka fi so, amma kowace ya riga ya bawa, ya ba su alaihi salam. Haka ake lallaba su, ake tafiya da su. Sannan suka yi wauta ko suka yi fushi ko suka yi wani abu sai mutum ya haɗiye. Akwai Dr. Muhammadu Ali Albar ya kawo kissa, ya ce akwai lokacin da ana bai da magana sai wata daga cikin mata na ta tankaɗe ƙirjinsa ka sai da annabi sai ya baya. Mahaifiyarta za ta yi magana ya ce ai mace ce, ba babban aikin ta yi ba, ƙaramin ne wannan. To da abin da matarka ta yi maka ka yadda ƙaramin aikin ta yi ba babban ba ne. Don ka ɗauka ƙaramin ne ba za ka damu, in ka ɗauka babban ne sai ka fusata a lalata al'amura, sai ka yi haƙuri ka batta. Sannan da abin da zai faranta mata shi za ka yi. In ta shiga cikin wani hali sai ka taimaka. Annabi alaihi salam hajjin bankwana za shi alaihi salatu wassalam ya taho da ayari na mutum sama da 100,000, yana kan wato taguwarsa Aswa, yana tafiya yana ca da sabai ruwan da khuzu anni manasikakum, ku zo ku karɓa hajjin ku a guri na, za ka hau ya fi kowa tudu. Lokacin Jibrilu kansa ba zama, sai kaiwa goro yake yana kaiwa mari, yana kaiwa goro yana kaiwa mari. To ita ce hajjin ƙarshe. Ita Annabi alaihi zai nuna al'ummar musulmi haji, yana tarbiyyar da ba taɓa irin ta ba a alam gaba ɗaya. Amma sai aka zo a guje aka ce ga Nana Safiya ta durƙusa da raƙuminta, kuka take tana tawaye, kai yau kwana, ya ce duk a sauka. Bai ce mata ni ne annabin Allah alaihi salam kuma zan tafi haji da ayari zaki mana haka ba. Sai dinga rarrashinta, yana rarrashinta, yana goge mata hawaye, sai tabbatar ta daina. Har sai sheka kukan ma babu ita, ta komo nutsuwarta, sai ce to haura kuma. Aka tashe shi sannan ya hau nasa, sannan ya ce kowa tashi a tafi. To haka ake yi. Sannan da kissa guda biyu da da'iman nakan bayar bayan wannan shine ta Askiya Muhammad. Sarki ne daga cikin sarakunan tsohuwar daular Ghana da aka yi. Tsohuwar daular ba Ghana wannan ba, Ghana yanzu babu ita waccan. An yi sarauta a cikinta kafin an wato sai da aka yi sarki 21 Na 21 sunansa Kanisa'i, shi ne aka haifi Annabi alaihi salam a zamaninsa. Sarki 21 a tsohuwar daular Ghana, Kanisa'i aka haifi Annabi a zamanin. To bayansa kuma sai da aka sake sarki 21 kafin daular ta rushe. To Aske Muhammad a cikin sarakuna. Ya taho zai tafi aikin haji kuma ya tafi Madina. Shikenan suna cikin Sahara, tunda yanzu babban birnin nasu ana cikinsa Kumbi Sale. Su wato archaeologist, wato na excavation archaeologist sun gano birnin a cikin Sahara na take tsakanin Nijar da Libya. Nan aka gano tsohon garin. To suna cikin tafiya a Sahara da daddare, sai matarsa ta ce masa, ba fa abin da nake so a yanzu illa in samu tafki kamar swimming pool in shiga in yi wanka in yi ninkaya, kuma a Sahara inda makwarwa ruwa ɗaya tafi zinare. Sai ya kirawo babban hadiminsa Farwa, ya ce tun da nake mulki ba taɓa gaje da ni ba sai yau. Mai ɗakina ta ce wanka take so ta yi, ba wai ta kwara ruwan ba, shiga za ta yi ta yi iyo ta yi ninkaya. Sai ce albarkar wanda za ka je ka ziyara shi ne Muhammadu Rasulullah, ba za ka kunyata ba. Sai ya fito ya shata guri ya kuri, ya kirawo baya ce ku yi ta rami, ana kwashewa. Sai da aka yi ƙaton rami mai zurfi, sai aka je aka samo wani itace mai kama da ruduwa. Shi kuma in ya ji wuta narkewa ke kamar kendir, sai ya zama ruwa. Sai ce ta zuba, da aka cika sai aka kunna wuta. Da ya narke sai ruwa kindim. Sai ce a kirawo bayi su zo da salka guda 300 a juya a ciki. Za ka je sai ku diddife tashi. Sai aka yi mata shinge, aka ce ta fito da bayinta masu raka ta, ta zo ta yi wankan. Haka ta yi. To haka ake wa mata, kar a ba su su galabaita, amma ba wai a ba su su lalace su dinga fita suna kashe-kashen kuɗi irin wannan ba. A'a, abin da za a yi cikin mutunci wanda zai faranta musu shi ake. To haka yi. Sai kuma khalifa na Bani Umayya a Andalus, shi ma ya yi wannan. Shi kuma ya auri balarabiyar ƙauye wacce ta saba kiwon shanu, tana baze da nono da mai. Sai da ta shiga cikin fada katafariya, ana mulki, ana cikin mulki da bayi da komai, kawai sai ta fito tana kuka. Wance lafiya? Ta ce sai da nono na tuna, babu abin da zai sa hankali na kwanta banda sai da nonon nan. Gashi shi kuma babban mutum, matarsa bata sai da nono, sai ce ba komai zaki. Sai aka zo farfajiyar gidan sarki, aka yi rumfuna kamar guda 20, aka yi babba guda ɗaya a tsakiya, aka samo ƙwarya, aka sa tardi, aka zuba nono, aka saka fefe, aka kawo kata aka ɗora. Sannan aka saka mata goma nan goma nan, aka sa kujeru irin na mata, suka ce to ta zo ta zauna, matan wazirai su zo su zauna a nan, zauna a nan, a turo bayi da matan sauran makarrabai su zo su sai nono, an yi kasuwa a gidan sarki. Aka dinga zuwa, kowa gurin nata yake zuwa ta sayar da nata. In ta sayar, na dakata in gama wannan, in ta zuba sai ce to ke kana ki sayar miki tunda nawa ya kare, ta karɓa na wannan, sannan sai abin ya kwanta. To haka ake wa mace, ya komar da ita gida. To haka kwana biyu sai ta ce kuma ba abin da take so banda kwaɓar laka. Su suna je bakin kududdufi tsako laka su ta kwaɓa. Nan ma aka je aka kawo lakar, aka bata, aka kawo turare, aka dinga zubawa, aka kore maza, mata suka kiwaye ta kwaɓar lakar ta yadda take so, ta gama ta yi wanka, shikenan. To wannan ana yi wa mace don ta san gidan miji ya fi gidansu sakata da walawa. To wannan ɗan dunkule shine abin da zan iya cewa a wannan. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, wannan ango da wannan amarya da aka sami wato daidaituwa da sunayensu da sunayen manyan mutane, Allah maɗaukin sarki ya sa musu albarkar waɗannan bayan Allah masu alfarma. Kuma Allah ya sa mana albarkar waɗannan bayan Allah masu girma, ya sa wa zuri'an mu albarkar waɗannan bayan Allah masu girma, ya sa wa aurarrakin mu albarka, ya tarfa mana albarka daga cikin albarkar su ridwanullahi alaihima. Wannan aure Allah ya masa albarka, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ba da zuri'a saliha tayyiba kasira, ya hore duk abin da ake da buƙata a zaman aure Tare da rara daga falalarsa subhanahu wata'ala. Sannan matasa da ba su da aure, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, mazan da matan Allah ya hore musu.
Amin.
Mata da aka hore musu kunne, Allah ya kada su kan hanya. Maza da suka sare su ma Allah ya dada su kan daidai, su zama masu ƙarfin hali za su iya ɗaukar nauyi. Sannan ko gwagware su ma muna roƙon Allah ya hore musu. Gwarangwamai su ma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya hore musu. Tuzurai su ma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala duk ya hore. Wanda muke da aure kuma Allah ya riƙa mana baki da. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Ko da yake na ji an ce a nan maƙota akwai wacce ta rasu yau kwana 7. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala, Allahumma ghfir laha warhamha wa rafa'a darajataha fil mahdiyina waj'al kitabaha fi illiyina wa khalifhaha fi aqibiha fil gabirina wa ghfir lana wa laha ya rabbal alamin. Allahumma nawwir laha fi qabriha wa salaha fi. Allah ka libe ta da rahama, Allah ka libe ta da rahama, Allah ka libe ta da rahama. Allah ka raya ta rayuwar barzahu aminatan mudma'innatan fi farhin wa sururin. Allah ka tashe ta gobe alkiyama aminatan mudma'innatan fi farhin wa sururin ta talwa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na roƙe ka kai wa dukkan magabatan mu wannan abin da muka roƙa mata, sannan mu ma mun roƙa wa kanmu lokacin da muka je inda ta je. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.